أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar One TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Jama'a masu sauraren mu, mun ba da wani sirri shekaran jiya na dafa'i. Yana dafa'i kuma yana ibdali sihiri, inda muka rubuta masa "Ka taɓa ni ka mutu." Inda muka ce masa "Ka taɓa ni ka mutu." Mutane da yawa sun kira suna ce wai wannan bidiyon baya zuwa ƙarshe. Shi yasa na zo yanzu zan kara yin bayani a kansa, domin waɗanda suka ji shi inda ba su samu suka ji shi har ƙarshe ba, insha Allah idan suka ji wannan za su samu dama su ji wannan har zuwa ƙarshensa da yardan Allah. Na'am, abin da muka ce, yadda muka yi bayani a cikin wancan bidiyo, inda aka ce wai a nema kaza wanda aka ce masa mai fingi-fingi. Idan aka samu wannan kaza mai fingi-fingin, sai a haɗa nashi, sannan a ƙara samun kayan addu'a 129 ko 130, domin inda Kur'ani na, inda na Warshi za ka amfani da shi na bugun Hausa 130 ne Suratu Tauba, kuma inda na wato bugun Misra ne shine 129. Idan ka samu duk wanda ka samu a ciki yayi. Idan ka samu 129 ka ajiye, sannan sai ka samu wuƙa mai kaifi, shi ma sai ka haɗa nashi, sannan sai ka rubuta Suratu Tauba kafa ɗaya. Amma kowace aya ana rubuta Suratul Falaq kuma da Suratul Nas. Idan ka rubuta aya ɗaya Suratul Falaq da Suratul Nas, haka za ka rubuta har zuwa ƙarshe. Bayan haka sai ka wanke wannan rubutun a cikin tukunyan kasa. Idan ka gama wanke wannan rubutun a cikin tukunyan kasa, sai ka ɗau wannan kazar, sai ka ɗauka, sai ka, afuwa, wannan wukar shi ma sai a ɗauka. Wannan wuka mai kaifin da aka samu shi ma sai a ɗauka. Sai amma duk wannan aikin sai an, idan za ka yi shi za ka kasance kana tare da alwala. Idan ka ɗau wannan wukar sai ka dinga karanta aya Surat Tauba aya ɗaya, sai ka tofa a wajen kaifin wukan, bakin wukan wajen kaifin, sai ka tofa, sai ka karanta Falaki da Nasi, shi ma sai ka tofa aya ɗaya na Suratu Tauba, ka tofa Falaki da Nasi, ka tofa har sai ka ƙare Suratu Tauba daga farko zuwa ƙarshe. Bayan haka, in ka gama haka da baki ɗaya, sannan sai ka ɗau wannan kazar mai fingi-fingin da ka samu, sai ka ɗauka, sai ka yanka tare da wannan wukar. Bayan in ka gama yanka kazar, kasan bayan kazan ta mutu, sai ka cire kai da kafa ka ajiye a gefe, sai a fige. Idan aka fige wannan kazar, wannan gashin kazar shi ma sai a haɗa nashi a gefe, a haɗa shi da kai da kafar kazar, sai a ajiye shi a gefe, shikenan. Sannan sai a wanke, sai ka kara ɗaukar nan, sai ka buɗe wannan kazar amma ta dubura. Idan ka buɗe wannan kazar ta dubura, ta dubura din za a cire duk kayan cikinsa, duk hanjin kayan cikinsa sai a cire ta dubura. Bayan in an cire, sai a haɗa shi da gashin, gurin da gashi da kai kafan suke, sai a haɗa su tare. Sannan sai a wanke kafar, a wanke ciki, a wanke waje. Sannan sai ka kara ɗau alƙur'aninka, sai ka da wannan kayan addu'a 129 da aka samu, sannan sai a kara fara Suratu Tauba. Kana ɗau allura, kana ɗau wato kayan addu'a guda ɗaya, sai ka, idan ka karanta aya Suratu Tauba kafa ɗaya, idan ka karanta aya Suratu Tauba kafa ɗaya, sai ka karanta, sai ka tofa a bakin wato kayan addu'a din. Idan ka tofa, Sai ka karanta aya ta biyu, sai ka karanta Suratul Tauba. Idan ka karanta aya ta biyu, sai ka karanta, sai ka tofa a bakin kayar, sai ka karanta Falaki da Nasi, sai ka tofa, sai ka soka. Haka za ka ringa karanta aya ɗaya, Falakin ɗaya, Nasi ɗaya, kana tofawa. Kuma idan ka ga dama, idan ka karanta Fatiha, ka karanta aya Suratul Tauba ɗaya, ka tofa Falaki ɗaya, Nasi ɗaya, sai ka ce to duk wani makiyana ga kuna na soke ku, sai ka soka a jikin kazan. Idan ka gama soka duka, sai ka ajiye a cikin tukunyan kasa, a cikin rubutun da aka wanke a cikin tukunyan kasan. Bayan haka, sannan sai ka samu akwai wani yaji da ake ce mai tsudugu. Idan ka samu wannan tsudugun nan, sai ka ƙirga ƙwaya 16, sai ka nike shi. Idan ka nike shi a kan dutsen nika, sai ka juya shi a cikin wannan kazar. Sannan sai ka sa manja da gishiri, shi kenan, ba za ka ƙara sa wani abu ba. Manja da gishiri kawai za a saka. Bayan in an saka, sai a dafa. Idan ya dafu, sai ka sa wannan kazan, sai ka sa shi a gaba tare da alwalanka. Sai ka bayan hau in ya dafu ya huce. Na'am, idan ya huce kenan. Idan ka sa shi a gaba tare da alwalanka, sai ka kara fara karatun Suratul Tauba. Kana karanta karatun Suratul Tauba, aya ɗaya, Falaki ɗaya, Nasi ɗaya, sai ka ce duk wanda ya jefe ni. Na farko, duk wani jifan da aka yi man inda yake jikina ya lalace, wani kulumboto duk Allah ya kwance shi. Sannan sai ka ce duk wanda ya jefe ka ga abun da kake so ya same shi. Kana ambata, kana karanta aya ɗaya, kana ambata Falaki ɗaya, aya ɗaya, Falaki ɗaya, Nasi ɗaya, kana kawo wannan niyyarka har ka gama. Idan ka gama yin wannan karatun, sai ka ɗau, sai ka fara cire kayan. Sai ka cire kaya kamar guda 10 haka. Idan ka samu space a gurin, sai ka fara yaga naman nan kana ci. Idan ka gama cin gurin, sai ka kara cire kayar ko guda 10. Haka za ka dinga cire kayan a hankali, kana cira, kana yaga naman kana ci har sai ka gama ci da baki ɗaya. Kuma in baka iya gama ci ba, ka dai yi ƙoƙari ka ci naman ne. Idan ka cire kayan da baki ɗaya, sai ka tattaro shi, sai ka haɗa shi da gashin tare da kai da kafa da hanjin, sai ka je ka haka rami. Idan ka gama haka rami sosai, sai ka dinga ɗauko kayan addu'a ɗaya bayan ɗaya kana sokawa cikin ramin nan, kana sokawa, sai ka sossoka cikin ramin nan, sannan sai ka waɗannan kasussuka ɗin nan sai ka zuba tare da wannan gashin nan da kai da kafa, sai ka zuba shi a cikin ramin nan. Shikenan. In Allah ya so ya yarda, wannan dafa'in ne gagarumin dafa'i mai ƙarfin gaske. Wannan shine bayanin abin da muka yi a cikin wancan bidiyo na jiya inda aka ce bai ji ƙarshe ba. A nan shine ƙarshensa. Idan ka gama kamar yadda muka yi bayani na, shikenan. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikatawa, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.